Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai, kuma alhamdulillahi a tare da ni ina tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban malami a kwalejin Sa'adatu Rimi kuma babban darakta na cibiyar nan ta kula da sarrafa kuɗi ta FIDAC. Dr. mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu.
To sai kuma Kwamar Bello Basi Fage, matashin nan mai bibiyar al'amuran ƙasa tare da fashin baki. Kwamar Bello Basi Fage, mu ne maka barka zuwa cikin shirin ɗaurin ɓoye.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Kwamar, a gurguje akwai takarda da muka samu daga wasu ma'aikata da suke roƙo da Allah shirin ɗaurin ɓoye ya kira ga hukumomi da a kawo musu ɗauki. Ina ga ƙorafin kamar ka duba shi ko?
Na duba shi, Muzammil, kuma abin ya ɗan taɓa mun zuciya. Ma'aikata ne na gwamnatin tarayya, akwai ko Registration Health Council of Nigeria, suna maganar wajen wata 12, Muzammil, ba a ba su kuɗin su ba, albashi da sauransu. Ban sani ba dai casual ne ko ba casual ba ne, amma dai kusan kamar ma'aikata ne. To kaga a Najeriya yanayin halin da mutane suke ciki, a ce mutum ya yi wata 12 ba a ɗauki haƙƙinsa an bashi ba. Ina ganin lallai ya kamata a ce mahukunta sun kalli wannan abin. Ka san haƙƙi yana hana ɗan adam ci gaba a rayuwa. Ba mamaki haƙƙin waɗannan mutanen ya sa abubuwa su lalace. Da Allah a duba su, suna maganar ga rashin lafiya na iyali, ga kuɗin makarantar yara da sauransu, duk babu da sauransu. In ka ji bayanin mata inda lokaci ka sa, zaka ji irin yadda abun babu daɗi, akwai taɓa zuciya a ciki.
Bara mu ji daga bakinta.
Wannan fili na ɗaurin ɓoye, muna gode wa Allah da irin faɗakarwar da kuke mana, muna gode muku. Muna neman roƙo ko muna neman alfarma a gare ku, mu ma'aikata na Registration Health Council of Nigeria da ragowar organization da muke Nigeria, sakamakon tsayawar albashin wata 19. Da an ce an cire mu a budget, yanzu an dawo da mu budget. Mun je Abuja verification 10 ga azumi, mun dawo har yau ba mu ji komai ba. Ga nauyin iyali, ga yara, ga marayu, sannan ga rashin abinci, makarantun yaran mu duk ya tsaya. Waɗansu daga cikin mu ma iyayen sun rasu, tunda su suke kula da su suna ba su magani, yanzu babu. Muna fata wannan ɗaurin ɓoye zai mana duba, ba mu kaɗai ma 'yan council na environment ba, duk ragowar council council da aka tsare. Muna fata wannan shiri na ɗaurin ɓoye zai faɗakar da gwamnatin tarayya ta duba halin da muke ciki na wahalar rayuwa da rashin abinci. Dama ga matsin tattalin arziki, sannan kuma yanzu ga rashin albashi tsawon watanni 19, ya za a yi mutum ya rayu? A duba. Mun gode, Allah ya taimaki shirin ɗaurin ɓoye.
To kaji.
Kuma abin da takaici ma wannan, Muzammil, a yanzu a Najeriya babu abin tausayi irin ma'aikaci. Ma'aikaci wanda zai yi wata a biya shi albashin shi, to in ya kasance watan zai yi har a tara wata 12 ba a bashi ba, an jefa shi cikin masifa. Ko da ana bashi ba a kowane lokaci, Muzammil, watan yayi a bashi, kawai ana bashi abin da zai ci abinci ne.
Da kuɗin mota.
Yes, ma'aikaci yanzu a lalace, misali yau ko 200,000 kake ba ma'aikaci a Najeriya, shine dai a ce misali ka dan fito da darajar ƙaramin ma'aikaci, wallahi kuɗin abinci kake bashi da nan mota.
Da kuɗin mota da zai je.
Yes, ideally.
Shi bai tsira da komai ba.
Ideally wannan muguntar da aka yi ta devaluation, ta karya darajar naira, ƙaramin ma'aikaci in ka bashi 200,000 bata ishe shi ajiye komai ba.
Allah ya kyauta. Bari mu shiga batun ɗaurin ɓoyin kai tsaye. Dokta, akwai wani batu da tun wancan satin da nake so mu magana ba mu ba. Batun zama da ake na jin ra'ayoyin mutane, ana ta so wai za a ƙara jihohi a Najeriya. Na rasa gane me yasa mutane suka damu sai an ƙara jihohi. Menene hikima, sannan kuma me ake buƙata mu al'ummar Arewa mu sa kai wajen ganin shin jihohi muke buƙata ko me?
To, ka san wannan mas'alar ta ƙarin jihohi a Najeriya ba baƙon abu ba ne ba, don kusan ya zama wani makami da 'yan siyasa idan zaɓe ya ƙarato suke amfani da shi wajen lasa wa al'umma zuma a baki da yaudarar waɗanda za su iya yaudara da karkatar da hankalin al'ummar Najeriya daga kan mas'ala ko halin da al'umma suke ciki na ƙunci da abubuwa masu kama da haka. Amma Malam Muzammil, ni har kullum duk sanda na ji an tada magana cewa za a ƙirƙiro sababbin jihohi, to kaɗan daga cikin abubuwan da yake zuwa zuciyata shine na farko, su waɗannan sababbin jihohin idan an ƙirƙiro su, sun yi tanajin hanyoyin samun kuɗaɗen shigarsu, ko kuma dai su ma sa rai suke duwata a ba su a rabon fak? In wannan abin suke sa rai za a riƙa ba su na yanzu ɗin, wannan kuɗaɗen da ake ba su ɗin ya ishe su? Ɗaya kenan. Na biyu, duk sanda na ji ana maganar cewa bari a ƙirƙiro jihohi a faɗin Najeriya, nakan yi tunanin an tashi ƙirƙirowa ko waɗanda suke rajin a ƙirƙiro musu jihohin sun yi tunanin yankin da za a ba Wa jiha ɗin suna da hedikwata in an samar da wajen, suna da hanyoyin samun kuɗaɗe, sun gama yin tanaji. Shin gaske ne idan za a yi abin an ji ra'ayin al'umma na wannan yankin? Kan mu manta, Malam Muzammil, in ka koma tarihi, lokacin Yakubu Gowon sanda ya zama shugaban ƙasa na soja, a wannan lokacin Najeriya muna da yankuna guda huɗu, abin da ake cewa region. A lokacinsa ne aka samar da jihohi guda 12 1967. Lokacin marigayi Janar Murtala ya sanar da ƙarin jihohi guda bakwai. So idan ka kalla za ga can ga 12 ga bakwai, za ga kana da guda 19, 1976 idan ban manta ba. Amma kan mu manta, shi Murtala, Allah ya ji kansa da rahama, sanarwa ya yi bayan an kashe shi, wanda ya gaje shi Obasanjo ya aiwatar da wannan abu. Lokacin tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya yi jihohi guda 11, in ka haɗa zai baka 30. Lokacin marigayi Janar Abacha 1996 in ban manta ba ya yi guda shida. In ka haɗa jimlatan zaka ga an samar da jihohi guda 36. To a nan wajen yana da kyau mu riƙa tambayar kawunan mu, wai me yasa tun daga wancan lokacin zuwa yanzu me yasa ba a yi ƙarin jihohin ba? Sannan wata tambaya mai matuƙar mahimmanci, Malam Muzammil, Najeriya dai gida biyu ake raba ta, arewacin Najeriya, kudancin Najeriya. Muna da jihohi guda 19, suna da guda 17. To a nan wajen idan aka zo za a yi wannan abun, suwaye za su fi cin gajiyar yawa na jihohi tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya? To ni a fuskanta ta, na farko, in ka ce za ka yi la'akari da abin da ake cewa yanki, ma'ana a kalli kowane yanki, ai kaga North West yankin mu muna da jihohi guda bakwai. In ka ɗauki da North East da North Central muna da jihohi guda shida shida. Su kuma can in ka ɗauki South West suna da guda shida, in ka ɗauki South South suna da guda shida, in ka ɗauki South East za ga suna da guda biyar. To abin da nake faɗa, in aka ce za a yi la'akari da cewa kowane yanki jihohi nawa ke da shi, to a nan wajen za ka ga kudancin Najeriya ne za su fi samun ƙaruwar jihohi. Amma in ka ce za ka yi la'akari da yawan al'umma, in ka ɗauki arewacin Najeriya, in kai ƙididdiga ta kirdado, conservative estimate, magana ake akan mutane miliyan 128 har da dubu ɗari. In ka ɗauki kudancin Najeriya, magana ake akan mutane miliyan 92 da dubu ɗari biyu. To kaga in yawan al'umma aka yi la'akari da shi, sai ka ce arewacin Najeriya mu ne za mu fi samun ƙarin yawan jihohi. In ka ce a yi la'akari da abin da ake cewa land surface area, faɗin ƙasa, to in ka ɗauki faɗin ƙasa za ka ga cewa inda mutum zai zauna ya yi nazari, ya bincike na ƙwaƙwaf, za ka ga in ka ɗauki jihohi guda 21 a Najeriya wanda suka fi faɗin ƙasa, to guda 17 suna arewacin Najeriya. 17, jihohinmu guda 17, domin ka ɗauki guda 21 nan za ga ta 14 to ka cire jihar Oyo ce, ta 19 ita ce Cross River. Ma'ana jihohi guda 21 da suka fi faɗin ƙasa biyu ne ba a arewacin Najeriya suke ba. Kaga muna da guda 17 mun fi su faɗin ƙasa. In ka ɗauki gaba ɗaya abin da ake cewa yanki na South East, in ka ɗauki iya jihar Kogi, ka nemo duk wanda yake da ilimin geography zai tabbatar maka da cewa jihar Kogi ta fi waɗannan jihohin guda biyar na South gaba ɗayansu, ta fi su faɗin ƙasa. Ka ɗauki jihar Neja, wannan ai ba bakon abu ne, mun taɓa tattauna abin nan a nan wajen. In ka ɗauki South West inda shugaban ƙasa ya fito, ka cire jihar Lagos ka ajiye ta a gefe ɗaya, za ka ga jihar Neja ta fi gaba ɗaya yankin South West faɗin ƙasa. Amma fa in ka cire jihar Lagos, abin da nake son na ce, in dai za a yi la'akari da faɗin ƙasa, to za mu fi su samun yawan jihohi. Haka in ka ce za ka yi la'akari da sauran matsaloli na koma baya da ake fama da shi a Najeriya, domin za ka ga wasu ikirarin da wasu suke shi ne za a samar da waɗannan jihohin ne don a magance matsalolin da suke damun yankuna da dama. Kaga a nan sai ka ce oke, matsala ce za ta sa a ƙagi jihohi. Eh, to in dai haka ne, kamata yi fiye da kaso 70 na jihohin suna arewa, domin ka ɗauki talauci mun ninka su sau uku a yawan matalauta. In ka ɗauki rashin aikin yi, in ka ɗauki rashin tsaro, duk wata matsala da za ka ɗauka za ga tana arewacin Najeriya.
So kudancin ƙasar nan duk ya fi arewacin Najeriya.
Eh, wai abin no, abin da nake faɗa, tsakanin arewa da kudancin Najeriya, suwaye za su fi Samun yawan jihohi, sai na ce maka in aka yi la'akari da cewa a kalli yanki yanki kowa nawa ke da shi, to a nan za su iya fin mu samu. Amma in ka ce a yi la'akari da yawan al'umma, to ina mai tabbatar maka mu ne za mu fi samu. In ka ce a yi la'akari da faɗin ƙasa, tunda mun fi su faɗin ƙasa, za mu fi su cin gajiyar ƙarin yawan jihohi. In an ce maka matsaloli ne suka yi yawa, matsaloli kuke son a kalla, to mu arewacin Najeriya mu ne gidan matsaloli. A nan aka yanke mata cibiya, mu ne za mu fi su samu na yawansu. A nan wajen, Malam Muzammil, ina son na jan hankali akan abu guda ɗaya. Dan Allah dan Annabi, waɗanda suke tarajin a ƙagi jihohi, muna faɗa da babban murya, ba mu da suka da jayayya akan ƙagar jihohi. Kowannenmu ya gamsu cewa duk sanda kai sabuwar jiha, ayyukan yi za su samu da dama, za a samu abubuwa na ci gaba masu yawan gaske. Hatta wannan ƙorafin da wasu ke cewa za su balle daga Najeriya, secessionist agenda, wannan abin kansa za ka lafa wa wannan ƙurar ruwa ko abin zai yi sauƙi. Hatta ƙabilu da dama da suke ganin an mai da su saniyar ware, ba mu da jayayya akan alfanu da ke tattare da ƙirƙirar jihohi a Najeriya. Kawai inda gizon yake saƙar, abubuwan da muke cewa ai taka tsantsan akai, Malam Muzammil, wallahi idan ba a yi da gaske ba, ƙago jihohi to ƙara haifar da sabuwar matsala ne. Ka dai ji abin da na faɗa. Duk in ka haɗa suka tambaye su, tiga kuna son a baku jiha, eh, ku faɗa mana ina ne hanyar samun kuɗi, za su ce maka park. To park ɗin da a yanzu bai isa ba, ka gane, sai dai in rayuwar bashi ake son a zo a yi. Sannan wani abu mai mahimmanci, idan ba a yi da gaske ba, wannan tsinke-tsinken da za a yi, tunda yanzu idan ka kalla, wai ka san adadin jihohi nawa yanzu ake son a samar? 31 proposal ɗin.
Su ƙwaya
Amerika gaba ɗaya jiha nawa ce? Ba 50 ba ce? To mu yanzu 31 ga 36 nawa? 67. A yanzu a gaban Constitutional Amendment Committee ɗin an kai musu buƙata na samar da jihohi guda 31 a Najeriya. Kaga in ba a yi da gaske ba, za ga 'yar ƙaramar jiha ka tsinka ta gida uku, kuma duk wata in an zo rabon arzikin ƙasa sai ga 'yar ƙaramar jiha, ga ka kai mai tarin yawan al'umma, ga ka mai tarin faɗin ƙasa, sai ga kun yi kankan. Tunda in baka manta ba, duk wata in aka zo rabon arzikin ƙasa, kaso 40 yana tafiya ne wajen equality na state.
Daidaito.
Ba ƙarama ba babba, kowa sai ka bashi wannan. Akwai kaso 10 da aka ce ƙoƙarinka wajen tarawa kanka kuɗaɗen shiga, to sai ga 'yar ƙaramar jiha ta fi ka himma, kuma dole a bata wannan kaso 10 ɗin. Ilimi, rabon da ake raba daidai wa daida ne, kaso 4 ne. Lafiya kaso 3 ne, ruwan sha kaso 3 ne. Kaga abin da muke faɗa, idan ba a yi da gaske ba, za ga 'yar ƙaramar jiha kuma ta zo ta yi kaka gida, sai an bata wannan kasan. Kuma da Allah ka ɗauki wancan yankin na Neja Delta, ba Neja Delta ba, wa'annan jihohin masu mai, ba ana ba su 13% oil derivation ba? To yanzu ka kaddara an zo an ƙagi jihohi. A yanzu aka fa sun ce kaso 13 nan ya yi kaɗan, ba su yadda ba, sai an musu ƙari. Yanzu in kai sababbin jihohi a wannan yankin, wannan kaso 13 da su za a riƙa rabawa, shin samun su ƙaruwa yayi ko raguwa yayi? Raguwa yayi, ka gane? Sannan yanzu ka kalla, ka bi jaridun da aka fitar satinai 2, 3 baya. Akwai jaridar, bai kamata a ce mu kama suna ba, amma abin da suke faɗa wai za a samar da jiha daga Southern Kaduna. Ka ji fa, ba fa daga Kaduna ba, daga Southern Kaduna.
Kaduna.
Eh, kaga idan ba a yi da gaske ba, in aka ce za a yi la'akari da matsalar ƙabilanci ko addini, to maimakon ka samar da zaman lafiya a Najeriya, za ka haifar da rabuwar kawuna ne na al'ummar ƙasar. Shi yasa muke ta faɗa a yi taka tsantsan. Idan lalle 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 sai an yi waɗannan jihohin, to akwai buƙatar na farko a kalli yankin da za a yi jiha ɗin, a tsaya a yi assessing ɗin abin da muke cewa economic viability ɗinsu. Shin wannan yankin yana da hanyoyin da zai samu kuɗaɗen shiga? Ya gama tantance su?
Kuma Dakta, wani
Wannan yankin akwai inda in an kalla za a ce nan ce hedikwata, akwai hanyoyi, akwai asibiti, akwai kaza, akwai kaza.
Allah ya
Shi yasa, Malam Muzammil, saƙona na ƙarshe, idan lalle lalle ta tabbata dole ne a ƙago jihohi a Najeriya, to dan Allah dan annabi, na ɗaya na ɗaya muna faɗa, a yi la'akari da yawan al'umma.
Ɗaya.
Na biyu.
Biyu, a yi la'akari da faɗin ƙasa.
Biyu.
Na uku, a yi la'akari da inda za a samar da jihar, a tabbatar da cewa suna da ƙarfi da tsari da tanaje tanajen hanyoyin samun kuɗaɗe, sun tabbatar da cewa su ma ba wancan kasan na FAAC ɗin suke jira ba. Sannan an tashi, to a ba wa al'umma dama, domin yadda nake kallon wannan abin, ni a waje na kwamar abu ɗaya nake wannan kallon abin, 'yan Najeriya mu daina ɓata kanmu lokaci. Wannan abin sunan sa wasan kwaikwayo. Duk sanda zaɓe ya matso, diversionary strategy ne, wata hanya ce. Yanzu in ka kalla yau, ba wannan matsalar muka so mu tattauna ba, amma ɗaurin ɓoye mu kanmu gashi an ɗaure mu, an karkatar da mu. Maimakon mu tattauna matsalolin da suka fi damun al'umma, mun bige da tattauna za a yi ba yi za a yi ba. Tun da suka zo, duk sanda zaɓe ya matso, ka lura za a kawo wannan magana a karkata. Kuma ka tambaya su waye suke kawo magana? Masu son su zama gwamnoni ne a jihohin nasu. Gwamnoni suke son su zama a jihohin nasu. Ka gane ko? Yana da kyau mutane mu tsaya tsai, domin in ka kalla kwamarar da ake cewa wai za a yi su ne don kawo ci gaban al'umma, duk kusancin sun kai kusancin mu da ƙananan hukumomi 774?
Gaskiya.
Su wa'annan da wa suke da kusanci? Me yasa ba za a karfafi ƙananan hukumomi ba? Me yasa jihohin nan ba za su rage yadda suke ta'annati da dukiyar al'umma ba? Me yasa jihohin nan ba za su tsaya su bunƙasa hanyoyin samun kuɗaɗen shigar su ba da makamantansu ba? Mu ce kada a yi ba, amma in an tashi yi din, ai wa abin kallo na tsanaki.
Ga abubuwan da
Kana wai ai ƙarin jihohi, ƙasar da ana tsitsitsi, kuɗaɗen da ake samu daga FAAC sun yi kaɗan, bashi kaza kaza, matsaloli iri-iri gaba ɗaya fa mu yanzu. Kuma ina faɗa, Malam Muzammil, wallahi kwamara ni a yadda na tsaya ne nazarin abin, idan ma kayi, to wallahi mu arewacin Najeriya mu ne za mu fi shan wahala, domin su can dama sun yi tanaji. Yanzu duk jihar da ka je a can sai ka ce za a raba ki gida uku, za su iya ce maka in an raba nan, nan ne zai zama hedikwata, nan ɗin nan suna da hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. A nan ɗin nan muka faɗi ƙididdiga ta 2029, jihohin mu fa guda 19 gaba ɗayan su gudunmuwar da suke ba ƙarfin tattalin arzikin Najeriya, GDP, kaso 23 ne. Amma fa a can in ka ɗauko Rivers, Delta, Lagos, suna tara kaso 36. Jihohi uku against jihohi guda 19. Ba mu shirya ba, mu faɗa wa kawunan mu gaskiya. Mun fi kowa san hatta wayannan gwamnonin, kasan an samu wasu gwamnoni sun ce mu ba mu da matsala a zo A zo a jihohin.
Ai jihohin.
Ai a baki ne, ai yan a ta'amuru nan menene ne, wa iza laqul ladzina amanu ne, ka gane, qalu amanna wa iza khalau ila shayadinihim. Ƙarya ce, ba da gaskiya. Kuma in ka kalla wai wannan abin kwamaradiya za a yi ma yayyu, na farko fa sai ka samu kaso 2 cikin 3 na 'yan majalisun jiha, haka sashe na 8 ya faɗa. In an gama ka tafi majalisa, daga nan akai abin gaban shugaban ƙasa. Kuma wai me ya samu 'yan Najeriya ba za mu hankalci ba? Duk sanda zaɓe ya matso, shekara ɗaya saura, sai kawai abu jiro da wannan abin wasan kwaikwayon da ɓata lokaci da yaudara ɗin.
Allah ya kyauta.
Duk waɗanda suke yin abin suwaye su? Mu ne al'ummar Najeriya.
Gwamnoni suke so su zama.
Gwamnoni suke so su zama, buƙatar su ce a gaban su.
Allah ya kyauta.
Ana magana jihohi 31.
Dakta, ka sha ruwa. Bara mu je Kwamar Bello Basi Fagge. Ka ji abin da dokta ya mana da ƙididdigar da ya bi na wannan jihohin. Kusan dai a taƙaice in ka dunkule maganganunsa ka iya cewa kusan ba alheri ba ne ma wannan jihohin. Kuma process hanyar da za a bi kamar ba mai yiwuwa bace.
Dakta ya ci ya cinye ga baki ɗaya, kusan bayanansa yana da alaƙa da abin da nake son in faɗa. Wato idan ka tsaya ka kalli wannan magana ga baki ɗayanta, tun lokacin da ta fara tasowa ma ni kawai kallon wasan kwaikwayo nake mata. Ban mata kallon wata magana mai mahimmanci da har za ta iya tsayawa ma in yi nazarinta ba, domin na san ba zai yiwu ba. Kuma duk mutumin da ya san Najeriya ta yanzu ya san maganar a ƙirƙiri waɗansu jihohi ma bata taso ba. Saboda ita kanta ƙasar yadda take tafiya a yanzu fa da baya take tafiya. Da baya take tafiya. Tun shekara ta 2015 har kawo yanzu an riga an ruguza tattalin arzikin Najeriya. Ya ruguje. Duk mai hankali ya san cewa ƙasar da fiye da kaso 70 zuwa 90 na abin da ƙasar take samu da wani abu yana tafiya ne ana biyan debt services. Kullum za a yi kasafin kuɗi, zuwa ake a ciyo bashi domin a ɗauki ɗawainiyar wannan kasafin kuɗin. Ɗan abu ƙanƙani sai dai a je a ciyo bashi. To ina kai da kake fama da me zaka ci, kana neman bashin da zaka iya samu ka rayu, abin da kake samu bashi kake biya, sannan kuma ka ce kana da mata ɗaya zaka ƙara mata uku su zama mata huɗu, ai ba zai yiwu ba. Abu ne wanda in ka tsaya ka kalle shi a mizani na daidai da hankali bai da alaƙa ma da yiwuwa. Shi yasa zaka ga cewa lokuta da dama ma manazarta ma suna kau da hankalinsu akan maganar. Kuma inda abun mamakin yake, Muzammil, 'yan siyasar da suke yin wannan abin da gaske, babu shakka kamar yadda dakta ya faɗa, akwai waɗanda da gaske suke yi, su so suke a yi sabuwar jiha, saboda ko a jihar da suke an samu wani ɗan siyasa ya makure su sun gaza yin wani abu, to bari su matsa wani wajen Domin su ma su samu dama su makure wasu.
Su zama jagorori.
Ka gane ko? Amma kuma inda illa take, sai ka raina wayewar mutum, Muzammil. Ai a matsayin mutumin da ya kai wani matsayi har zai iya takarar gwamna ko wani abu, ai ya kamata ya san wannan matsalar da ake tattauna ta ba ta da bambanci da hamma ko wasan kwaikwayo. Abu ne wanda a Najeriyance ba zai yiwu ba, kuma zai haifar da matsaloli iri-iri, kala-kala. Daidai da su karan kansu jihohin da suke a yanzu zai haifar musu da kunci. Babu shakka ba wanda yake inkarin cewa fito da sabbin jihohi zai samar da ci gaba. Eh, amma yana da alaka da idan zaka iya ɗaukan ɗawainiyar su. Kamar misali ƙarin aure ne. Ba mutumin da zai ce maka wai ƙarin aure idan mutum yana da dama da zai iya ɗaukan ɗawainiyar auren ba alheri ba ne, duba da waɗansu abubuwa da dama. Misali in ka kalle shi ta waccan fuskar zaka ce duba da yawaitar mata, duba da buƙatu na waɗansu abubuwa da ake neman a samu taimakekeniya tsakanin namiji da mace da sauransu. To haka wannan ma in ka dawo ka kalle shi ta wannan fuskar yana da amfani da dama. Akwai ƙauyuka da dama da za su zama birane, za a yi gidan gwamnati, za a yi wasu abubuwa. To amma da wani kuɗin? Yanzu ba idan ka ce ka yi sababbin jihohi, kowace jiha kusan abin da za a turo mata ba ɗan ƙalilan ɗin abin da za ta yi shi ne gidan gwamna. A fidda billions of naira a gina wa gwamna gida, ma'aikatu.
Sai ma'aikatu.
Ai ba zai yiwu ba idan ka tsaya ka haura, ka gane ko? Babu tsarin.
Amma za su ce za su tafi cin bashi ne.
Shi sa nake gaya maka, mutumin da ake bin ka ₦10 sai ka je ka ciwo bashi ya zama ₦20, kuma sai ka ƙara wa kanka nauyin da kashe kuɗi. Ga dakta nan, su ne masana tattalin arziki, ya saba da hankali, ya saba da daidai. Shi sa wallahi Muzammil, tun da aka fara magana ƙarin jihohi, ni kallon maganar nake shiriri ta in ana tattauna ta. Daidai da yanzu da dakta yake tattauna maganar, wallahi zuciyata kawai ni gani nake ma ba ta da buƙatar ma mu zauna mu nazarin ta ko mu fashin bakin ta, domin babu wani abu wanda ya dace da daidai da za a iya tattaunawa akan shi. Yana da kyau musamman waɗanda suke majalisa ko sanatoci da sauransu, waɗanda suke zaƙewa akan irin waɗannan abubuwan, da Allah su kalli muhimman abubuwa da ya kamata a tattauna a ƙasar, ba irin waɗannan abubuwan.
Yanzu dubi matsalar wutar lantarki da Allah.
Ai matsalolin Najeriya, ina gaya ma, wato tsarin shugabanci ya riga ya karere, ya lalace. A yanzu a Najeriya tana da buƙatar shugabanni waɗanda suke da saiti na tunani da saiti na hankali, ka gane ko, su tsaya su kalli ƙasar su yi mata adalci. Amma a yanzu Najeriya yadda aka saita ta, wallahi Muzammil, in dai akan layin da ake da Buhari ya ɗora Najeriya tun shekara ta 2015 kawo yanzu, billahi lazi la ilaha illa huwa, Muzammil, akan wannan layin in aka samu wanda ya zo gyara Najeriya ma da gaske sai ya yi shekara sama da 20 kan ta gyaru. Duk mai hankali ya san an ruguza ƙasar nan ruguzawa ta kowace irin fuska. Ɗan da za a haifa shekara 30 zuwa 40 nan gaba ma an ruguza rayuwarsa. Saboda haka ba wai wannan tunanin arziki shi yake sa a jihohi. Yanzu inda da arziki, kafin ma a jihohin gwamnati ta gama tsara ma'aikatan da kake magana, ta gama tsara me yanzu duk waɗannan ɗawainiyar sai bayan an gama su za a ƙirƙiri jihohin. Haka sojoji suka yi da sauransu. Kuma ka gane, a mulkin farar hula a ƙasa wacce da ake da bambanci na addini da yarurruka, wanda ƙabilanci yayi yawa a yanzu, in ka zo da wannan maganar, Muzammil, dole sai an fito da wata kissa ko kuma kisisina ta yanayin yadda wani ɓangaren zai amfani da wannan damar ya ƙara zaluntar wani ɓangaren, musamman arewacin Najeriya. A yanzu ka ce zaka zo da wannan abin kana ɗan arewa, kai ka san salon da ake zuwa da shi musamman a gwamnatin Tinubu, sai an zo da wata gaba wacce dole sai an ƙara rusa arewa rami, ko a zo da ita directly ko kuma indirectly, amma dole sai an zo da ita. Saboda haka wannan magana ba ta da alaka da daidai ko kuma ma ta yiwu. Najeriya a yanzu tana da buƙatar shugabanci ne. Ba abin da bai lalace ba a Najeriya, ba abin da yake tafiya daidai, babu. Duk wani abu da ka sani a Najeriya daga 2015 kawo yanzu ya lalace. Tsarin gwamnati ya lalace, tsarin tsaro, tattalin arziki, menene daidai yake da Najeriya. Kawai ka ce waɗansu mutane ne kawai suka zo kawai suna kace-kace da tattalin arzikin Najeriya, suna tasarrufi da shi don biyan bukatunsu, kuma ƙasar tana ƙara faɗawa masifa. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka yanzu abin da muke ɗauka ko kuma muke zato daga wajen 'yan siyasa mu, in dai masu kishi ne, a fara tunanin ya za a dawo da shugabanci, saitin shugabanci na gari a ƙasar. Ya za a yi kara da take tsakanin shugaba da mai mulki kafin zuwan Buhari a dawo da ita, ya kasance mai mulki yana kunyar 'yan ƙasa idan zai rusa su gabaki ɗaya.
Yanzu ba wannan?
Babu wannan. Buhari ya rusa wannan gabaki ɗaya, ya riga ya rusa shi gabaki ɗaya. A layin da aka ɗora ƙasar nan da 'yan shekaru ba ma za ka iya zama a ƙasar ba. Wanda ka haifa, ina gaya ma, a zamanin da ake buɗe wa ɗan ta'adda gidan prison ya zo ya kwashi 'yan uwansa ya tafi da su daji, ba a zamanin Buhari aka yi haka ba?
A za a comrade, za a zauna mana.
Wato ka gane, ba na son shiga wancan layin, amma ina so in ga mu dawo kan wannan layin. Ka gane ko? Ƙasar a yanzu tana da buƙatar saiti ne. Ƙasar tana da buƙatar masu hankali waɗanda suke da tunani da tausayi, da waɗanda kuma ba su da ƙeta a cikin zuciyarsu, su tsaya su Su kalli ƙasar a saita ta. Kuma wallahi Muzammil, yanzu duk wanda ka bashi Najeriya, irin wahalar da zai sha kan ya dawo da ita daidai, ko da ya ɗauki kyakkyawan layi ma, ina tabbatar maka za a sha wahala. Ballantana kuma ya ɗauki wrong dimension. Ai kamar mutane ne da ake ta sukar Tinubu da sauransu. Eh, dole ka soke shi saboda ya samu ɓanna kuma ya ɗora akan ɓanna. Ka gane ko? Amma ko ka ki ko ka so, ya samu lalatacciyar Najeriya wacce inda shi ka bashi a 2015, Najeriyar ba a lalata moral attitude na al'umma ba, ba zai mata wannan abin da ya mata ba.
Amma fa kana gani ko ofis bai shiga fa ya ce ya janye tallafin mai.
Da me zai biya? Ai kan ya janye. A nan akwai jaridar da ta nuna Buhari ya nuna cewa ya riga ya tsara yadda za a janye tun kafin ya sauka. An bashi fa Najeriya ne tana tafiya a baya. Da ya zo kuma sai aka ci gaba da tafiya a bayan. Maimakon a taka birki a dawo gaba, ka gane, sai aka ci gaba da tafiya a bayan. Saboda haka wai magana wani janye tallafin man fetur da sauransu, baka ji duk kwara ɗaya ya clarify ɗin abun ba? Ya ce yana ɗaya daga cikin legacy na Buhari da duk kwara ɗaya yake faɗa. Yake bayani ya ce suna hira da Buhari ya su yake gaya masa, ka gani na so na ƙara farashin man fetur ya yawa irin haka, amma Allah bai amma Allah bai ba, amma da yake shi jagaba jan namiji ne da ya zo shi, kaga lokaci na Allah bai bana, kaga shi ma yayi nashi, amma ya so a ce bom din da ya dasa wa jagaba din shi ya tashe shi.
Duk wani da ya ce Buhari ya kafin?
Ka fahimci me nake nufi? To wannan shi yake damun shi, ya so a ce shi ya tashi wannan bom din.
Shi ya faɗa da bakinsa.
Ka gane? To ai duk abin da aka yi a zamanin Buhari da gangan aka yi, ba abin da aka yi ba da gangan ba.
Ba duka ba dai.
Duk abin da ni na gaya ma, inda akwai wanda yake inkarin duk abin da ka san an yi a zamanin Buhari da gangan bisa keta aka yi shi. Bari in gaya maka wata magana, a wannan system din jagwal din da ake ciki na mulkin Tinubu, kaf shugabannin Najeriya ba wanda yake fitowa ya yabi policy na Tinubu sai Buhari. Kuma yana kai duk musifar da mutane suke ciki bai damu da wannan ba. Yana kai ne fa aka kona sama da mutum 40 a ranar ya ɗauki jakarsa ya tafi birthday turkey aka yanka kek. Saboda haka duk ka gane, za mu dawo kan wannan, ka gane,
Kamar
Maganar jiha ake
ai kun yi ta'aziyya ba ku sako ni ba.
sauka daga kun sauka daga
Kuma na ga wasu suna nuna wa daga kafar da kuka yi yatsa, shi sa na ga to
shi.
Ina ganin ka gane abin da ya
ai ba a ma fede abun ba. Kaga
A dama a wannan gabar.
kamata ma mi. Ya ni na ji daɗi abin da ya kamata mi na
Eh.
eh,
ji jawabin da mahaifinmu ya yi shi Baban Lungu.
Sharu. Eh.
Allah ya saka mai da alkhairi kuma a'a bari ka ji abin da yake nake magana, Allah ya saka mai da alkhairi.
duk dungun da kuka yi bai gani ba.
Abin da ya sa ne wannan furucin dama fatan ɗaurin ɓoye idan aka yi aji, idan da wani abu na gyara ko abu mai kama da haka sai a haɗu a gyara.
Mm. Mm.
Kuma ka san dama ƙa'idar aikin jarida akwai abin da ake cewa balancing.
Shi ne balance. Eh.
So ina ganin tun da har yanzu kai ma akwai sanda aka yi abubuwan Allah ya sa baka nan, ni ina ganin zan yi amfani da wannan dama a madadin mu gabaki ɗaya.
Eh.
Sati mai zuwa idan Allah ya sa mahaifinmu shi Baban Lungu yana gari, to ina ganin akwai buƙatar ya shigo shirin ɗaurin ɓoye don a tattauna da shi, a yi baje kolin keke da keke a mahanga ta ilimi, a fito da karatu da zai amfanar da al'umma.
Ba bai zo.
Ni na ji daɗi duk da ban ji hirar gaba ɗaya ba, amma dai haka muke so.
Hirar gaba. Mm.
In baka manta ba abin rikicinmu da 'yan NEPA, ai nan muka yi ta ba da sanarwa shawai ya shigo ya shigo, ka gane?
Kuma mu ai Dakta ma ban katse ka ba, ban katse ka ba, ai teburin daurin ɓoye ai yana da buƙatar a nuna mai yatsa a duk lokacin da ya faɗi abin da ba haka ba.
So fatanmu ka gane, fatanmu shine ka gane yawa, ka gane fatanmu da Allah dan Annabi, iyaye da suke jinmu da sauran al'umma da sauran manya-manyan shehinan malamai, in an ji wani abu na gyara ko wani abu da ake buƙatar balansin, to a sanar, sai a ce malam wane ko Alhaji wane shigo shirin nan, kai ma a baka dama a ji me da me da me da me za ka kawo, inda muke da ta cewa mu ma mu kawo.
Mm. Mm. Da kanka.
Kuma ta irin nan ne ilimi, dama shi ilimi ma ai baya bayyana sai in wata mas'ala ta taso.
Mm. Mm.
Saboda haka a madadin mu gabaki ina isar da wannan invitation din.
Eh. Mm. Eh, to da yake dai ba a gayyata ta rediyo, za mu neme shi in Allah yadda.
Na'am. To shikenan.
Eh, sannan mu zan shi nazari ko fashin baki ga su Dakta nan.
Eh, eh. Mm.
Amma mu koma kan subject matter.
Eh, zan dawo, eh, zan dawo, ai mun dawo kanta, ai mun dawo kanta, ka gane ko?
Eh, yanzu za mu dawo ma mun karkarewa ma za mu. Mm.
Shi nazari da fashin baki kamo hagu kamo dama ne, duk inda ake mas'ala, ka gane, a yauwa wani abun ne, ai shi ma haka fashin baki yake, ka gane ko?
Mm. Mm. Wani abun da yake jan ka wani abu.
Dauko waɗansu abubuwa masu kama da abin da ake tattaunawa a kai, haɗa suka gano ina ne root cause ɗin matsalar.
Yanzu me ra'ayinka da fahimtarka akan kirkirar jihohi?
Ka gane ko? Ai ra'ayi wato ka gane wani abu, ka gane Najeriya ta yanzu tana da buƙatar a gyara ɓannar shekaran jiya, saboda ƙasar an saka wani tafarki ne wanda yake tafiya. Wato fa ka gane wani abu, ƙasar fa a yanzu ka gane duk mutumin da gidansa ya ruguje ya lalace ga baki ɗaya, ba za ka zo kana masa magana wani wasu abubuwa na luxury ba.
Allah ya kyauta.
Magana ce ta yanzu ka fara kare masa gidansa ko da Yes, to haka ne, ina AC take, kaga bata taso ba.
Gidan mutum ya rushe ka zo ka ce ina AC.
To yanzu kamar wannan magana ake kenan.
Eh.
Yanzu Najeriya tana da buƙatar shugabanci ne.
Mm.
Tana da buƙatar a Tsaya a samu tartibin tsari.
To Allah ya kyauta.
Amma yanzu ka zo ka kalli ɗan Najeriya kana mai wani magana sabbin jihohi a wannan dagar da ake ciki, wallahi Muzammil, bari in gaya ma gaskiya. Duk mai hankali, dakta ya sani, ko a last week da suka yi program akwai abubuwa da suka yi na dattako da sauransu, wanda ka gane ko in mutum bai yi wannan dattakon ba, ƙasar a yanzu ana da buƙatar ta dawo ne a matsayinta na ƙasa. Masu hankali sun sani. Wallahi Muzammil, duk sanda na kwana na tashi na san halin da ƙasar nan take ciki, gaban nake kallo, gaba na faɗuwa yake.
Allah ya kyauta, Allah ya kawo sauƙi. Dokta, ana tsaka da wannan akwai wani tagomashin alheri da ya faru. Akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Falcons ta mata. Sun je gasa ta cin kofin nahiyar Afirka wanda ake cewa Women's Africa Cup of Nation, kuma sun yi bajinta domin sun lashe ƙasashe da yawa, sun zama na ɗaya, sun ci wannan kofi. Wannan munna ba shi ya ja hankalin mutane ba. Ta gomashin da gwamnati ta musu. Shugaban ƙasa kowace 'yar bal ya bata $100,000. Ina ji haka ne, kwatankwacin naira miliyan 153. To kuma ana tsaka da wannan ma sai muka ji ƙungiyar gwamnoni da gida mai ɗaki uku da kuma lamba girma ta OON, kowace ɗaya an bata.
Ba ƙarasa ba.
Sannan kuma ana tsaka da wannan sai ƙungiyar gwamnoni suka ƙara musu miliyan 10 10, kuɗi ya tashi naira miliyan 163 kowace. Ana tsaka da haka kuma sai 'yan bal ɗin Super Eagles ta maza suka ba su miliyan 1 ɗaya, sai kuɗi ya tashi kowace mace ɗaya tana da kuɗi naira miliyan 164 da gida guda ɗaya mai ɗaki uku a Abuja.
Samu ka da ɗaya daga cikin da akwai musulmai.
Ai ta fi ƙarfi da
So kana
An yi soke-soke ne akan wannan gaba saboda akwai wasu sassa na gwamnati da mabukata ma'aikata. Ban san me zaka ce ba.
Wato Malam Muzammil, abu na farko da nake son na faɗa. Mu ba 'yan bal ba ne ba. Amma dai wannan bajinta da suka yi wa Najeriya, madalla da abin da suka yi wa Najeriya.
Abin yabawa ne.
Sun fito da kima da martaba na ita Najeriya a fagen wasanni. Kuma muna da masaniyar cewa ƙwallon ƙafa sana'a ce. Muna da masaniyar ƙwallon ƙafa yadda take kawo zaman lafiya, haɗin kai. Yanzu in ana bal a Najeriya ga ba musulmi, ba bahaushe, ba wanda ba musulmi, kowa ga baki ɗaya.
Ɗan kudu, ba ɗan arewa.
Allah ne kaɗai ya san ire-iren mutanen da suke cin abinci ta silar bal. Allah ne ya san kaɗai gudunmuwar da ƙwallon ƙafa take ba wa numfasawa na tattalin arzikin duniya ga baki ɗaya. To amma muhallin shahid na farko, Malam Muzammil, gwamnoni sun ba su miliyan 10 10. Tambayar da za ka yi a nan wajen, wannan miliyan 10 ɗin a aljihunsu? Kai ka san ƙarya ne duk wanda ya ce maka aljihunsu. Ame a lalitar jihohinsu. Na biyu, gwamnatin tarayya ta ɗauki miliyan 153 ta ba kowanne. Tambayar a nan wajen, a aljihun shugaban ƙasa? Ai kaga ba ce akai a aljihunsa ba, ame a dukiyar al'ummar Najeriya. To nan wajen, Malam Muzammil, tambayar da nake son mana guda ɗaya. Dan Allah, dan Annabi, comrade, ya kamata a ce ka ɗauki naira miliyan 10 ka bani ka ce je ka bunƙasa kasuwancinka, sai kaga a cikin miliyan 10 nan na ɗauko miliyan 5 na kyauta da ita. A ya kamata a duba kwakwalwata. Allah ya sa masu sauraro sun gane me nake faɗa. Comrade Basi ya ɗauki miliyan 10 ya ba wa Abdulsalam kan rance saboda ya ga kasuwanci na yana neman durƙushewa. Yana bani, ni kuma sai ga na ɗauki miliyan 5 na yi kyautata a ciki. Ya kamata a kai ni, misali nake bayarwa, ka gane, ya kamata a duba kwakwalwata abin da ake faɗa. Ƙasan nan fa ba kuɗi, kuɗin nan bashi ne. A ire-iren waɗannan kuɗaɗen ne yanzu 'yan Najeriya dai kun ga inda kuɗaɗen bashin da ake cewa yake tafiya. Ka gane, ya kamata wanda ba shi da wadata ya yi abin da mawadaci ne ya kamata ya wannan abin. Wannan ya nuna abin da muke cewa misplacement na priorities. Kuma wani abu da zai baka mamaki, sai ga 'yan bautar ƙasa da suka yi bajinta, su nawa nawa aka ba su? 250,000. Kaga tun da in ka kalla ga ɗan bal, ga ɗan bautar ƙasa, kaga kai tsaye gwamnati tana son ta nuna mana ƙwallon ƙafa gaba yake da ilimi. Idan ba gaba yake da shi ba, a ya ni da na yi bajinta, duk da an ce an haɗa musu da ayyukan yi, a yanzu a baka aikin yi ni ai gwara ban miliyan 30 ma aikin yi me. Ka gane me nake faɗa ko? Wannan abin in ka kamanta su, wannan abin yana nuna maka cewa idan mutum ya tsaya ya kalli abin, Malam Muzammil, Za ka ga cewa wannan abin da gwamnati ta yi ta fa nuna wa 'yan Najeriya wasa ya fi mahimmanci akan ilimi.
To fa.
A to idan ba haka ba, kai da kai bal an baka miliyan 153. Wannan da ya nuna hazaƙa, kyawawan ɗabi'u, ya wata hidima a lokacin bautar ƙasa, an ɗauki 250,000 an bashi. Ina ganin ka ga rahoton da Daily Trust ta fitar akan yadda suka yi analysis, suka yi bayani akan wannan kuɗin. Abin da suke faɗa, wannan fa kuɗin da aka ɗiba aka ba 'yan bal ya isa ka biya likitoci 16,000.
Haka.
Mutum 10,000.
16,000, ya isa ka biya malamai 66,000, su malaman adadin nasu. Ya isa ka ɗauki wannan kuɗaɗen ka ba su, amma ka gani har da OON. To su wayannan kofas ɗin da suka yi 'yan bautar ƙasa, me yasa ba a ba su OON ɗin ba? Ka gane me nake faɗa ko? So idan ka kalla ga jami'an tsaro da suke ta mutuwa.
Ga jami'an tsaro da suke ta mutuwa wajen tabbatar da tsaro.
Ka gane, ga ai su ɗin ma jami'an tsaron ta wani ɓangaren sai kashe da laifinsu. Duk sanda al'ummar ƙasa aka fito zanga-zangar lumana, da su za a riƙa fesa ruwan zafi da waye da makamantansu.
Harbe harbe kai, mutum nawa aka harbe a Kurna, a Rijiyar Lemo?
In daɗi ne tare za mu ji, ka gane, in ma wahala ce tare za mu sha. Kawai ni saƙon da nake faɗa, Malam Muzammil, ba ma yi wa waɗannan 'yan Najeriyan baƙin ciki. Kuma wannan ne yasa kaga 'yan bal ɗin ma za ka ga kowace da ta taso. Yanzu ka kalla a cikin 'yan bal ɗin akwai wadda ba ta kafar ta ba ta taka Najeriya sai in bal ta matso. Da ka ji accent ɗinta yadda take turanci, akwai wadda in ka kalle ta dama ka san akwai wadda suke ce oyibo ta me na ga an hasko ta me namba 3 ko nawa ne a jasi ɗinta.
A Turai take da zama.
In ka kalla akwai wadda 'yan Malawi ce, mahaifinta ɗan Najeriya ne, mahaifiyarta 'yar Malawi.
Da ƙasa
Can ɗin ƙasashen nasu ba lalle a ba su daman ma sa jasi ɗin ba. Can ɗin ba lalle ne a ba su wannan duki. Yanzu kai kana ganin in Malawi ce ta ɗauki wannan kuɗin ko Marokon inda sun ci kofin za su ɗauki wannan kuɗaɗen ne su bayar?
wannan kuɗin.
Kuma ka lura fa mutane da dama ma ban san ma an yi bal ɗin ba ma sai da wannan abin ya fito.
Sani ba.
Saboda ba ita ce damuwar al'ummar Najeriya ba. Yanzu da Allah mu tambaye kawo nan, yanzu fa da shugaban ƙasa za ku iya ɗaukan wannan kuɗi miliyan 153 ku ba wasu tsirarin mutane, kuka ban mu a cikin ƙangin talauci, a cikin ƙangin rashin aikin yi, ko ban mu a cikin ƙangin rashin wutar lantarki. Kullum ake cewa 'yan Najeriya su ƙara haƙuri, mun fiye garaje, mun fiye kaza. Matar shugaban ƙasa, ki fito ki kalli 'yan Najeriya ki ce wannan matsalar ba ku ne ku gadar da ita ba. Matar shugaban ƙasa, kin fito kin fada 'yan Najeriya cewa ku fa ba matsiyata ba ne, ba mabukata ba ne ba. Me yasa da aka tashi wannan abin? Ai kamata ya muji shugaban ƙasa ya ce ni ne nan a aljihuna na ɗauki miliyan 153 na baku.
Na ba kowace ɗaya.
Duk gwamnonin nan da suka ba da miliyan goma goma, ba wani mutum ɗaya a cikinsu da ya fito ya ce maka wannan miliyan goma goma ɗin da muka bayar mun bayar da ita ne a cikin aljihunmu. Kuma ka haɗa kuɗin gabaki ɗayansu kaga asibiti nawa za su gina marasa lafiya. Yanzu da ake magana kafa Najeriya yanzu fa ma'aikatan asibiti yajin aiki suke yi.
Subhanallah.
Ko ni yau ɗin nan matata ta je asibiti kwanciya ne, an ce ba gado, an ɗiban maka kuɗi, sai private asibiti muka tafi.
Subhanallah. Miliyan 150 da wajen uku.
Ka gane ai.
Ka haɗe sa wajen 30 ko da wani aka tattara.
Eh, ka gane ai. In maka ta kuma ka haɗe hancinsu da waccan miliyan 10. Ka san wannan Hausa ta kuta. In ka haɗe hancinsu da waccan miliyan 10 ya koma miliyan 163. Ka haɗe hancinsu da su wa'yancan yan balli nawa nawa suka bayar?
Da huɗu. Miliyan ɗaya ɗaya.
Ai ba a gama ba, kwanan nan zaka ce su Otedola, su Alhaji Aliko Dangote, ai ba a gama musu hidima ba.
A ba su ce ba ne za su bayar.
A kwanan nan ai ba a gama ba. Kamfanin MTN ka san me suka ba su?
A.
Ka je ka bincika ka ji. Ka gane ba mai musu. Ai shi yasa na faɗa a farko. Madalla da wannan hidima da fito da kima da martaba, sana'a ce ai sun sha wahala. Minti 90 ana gumi an wannan, kuma kalla hanyoyin da sun yi aiki.
Ba ƙaramin aiki ba.
Amma abin da muke faɗa shine gwamnati fa yanzu kin nuna 'yan Najeriya cewa wasa gaba yake da karatu. Ka gane, kimar mai ilimi bata kai kimar mai wannan ba.
Kada ka zunguro mana malaman jami'a ba.
No, ai gaskiya ne ai, ka gane, yanzu ita gwamnati tana da wannan kuɗaɗen har yanzu a gaza a biya malamai a sannin kuɗaɗen su da suke bi.
Asu.
Gwamnati kina da wannan kuɗaɗen, kika zo ki wani ba ɗalibai rancen kuɗaɗe ki biya musu kuɗin makarantar kyauta mana. Yanzu wannan miliyan 160, miliyan 153 ɗin, ɗalibai nawa ta mace ɗaya, ɗalibai nawa za a ba wannan?
Ta mace ɗaya.
Kuma ba baka magana da shi gidan a Abuja ne fa, gida mai ɗakuna nawa ne?
Da aka ba su uku a Abuja.
Uku.
Ya tafi wajen miliyan 300.
Ka gane, ai wai gidan ku ne masana harkar wannan, nawa ne land kanta a cikin Abuja?
Ai shi ne gida mai ɗaki uku in ma ba ma wai a cikin Central Abuja ba.
Kuma ba iya nan ba, ka gane, ba iya nan ba, ba iya nan ba, har da OON ga kwamaratin yaushe fara ɗaurin ɓoye.
Lamban yawa.
Ka gane, amma mun ba shi SAM, ba fa SAN ba, SAM, Senior Advocate of the Masses.
Har yau ba shi ON ba. Eh, Sam. Eh. Asa.
An Ba shi Sam.
Sai ya haɗu da Muhammad Gudaji Kazaure.
Yawa, ka gane Sam ba San ba. Ba kada lauyoyi su ce ranar Monday a kamun contempt, ba San na cewa Sam. Ka gane, Senior Advocate of the Masses ne, of the Masses.
Shi OON ɗin tafi ƙarfin sa.
Saboda haka yanzu kai a gaban sunan ka riƙa sa, in ka faɗi sunan ka sai ka sa Sam a gaba. Ka gane ai? A'a, kawai masses ne suka baka a madadin su gabaki ɗaya. Ka gane ai? So idan ka kalla abin da muke wannan, lalle gwamnati ta san me take yi, kuma ya kamata a wannan yanayin ina ma laifin in ma za ku ba su, ku ba su a ɓoye, amma yanzu ba kunya. Kuma 'yan Najeriya kun ga dai inda ba kuɗaɗen mu suke tafiya. Kaga dai satin da ya gabata na faɗa maka zuwa ƙarshen wannan shekarar wannan gwamnatin za ta ci bashin da ya gota tiriliyan 100. Yanzu an kai 86. In ya kai tiriliyan 100 nan, in kai kirdado, to kowane ɗan Najeriya ana bin ka miliyan 1 da ɗoriya. Kuma in ka kalla wannan miliyan 153 kuɗin, faɗa mana wani kasuwancin Najeriya ce ta same ta? Mai aka siyan? Ko ka ƙi ko ka so, waɗannan kuɗaɗen namu na abin da ya shafi harkar kuɗaɗen mai ne da waye da makamantansu da basussuka da aka ciyo da sauransu, da su aka yi amfani aka yi wannan abin. Kaga kwata-kwata abubuwan da ya kamata a mai da hankali an yi watsi da su.
To kwamar, Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana sauƙi. A dokta, Allah ya kawo sauƙi.
Comrade, ko da Zan iya tunawa shekara wajen 6 baya.
Afuwa.
Program ɗinku na farko da Muzammil. Comrade ya ɗora ma. Ina da program ɗin. Amma da program ɗin.
To kuma to yau kuma ɗaura hancin zai a kaina.
No, ba haka ba, ya gane ai, ka gane ba na son ne fashin baki akan kalmar nan ta comrade, amma duk ran da aka taɓo ni to za ku ji tarihinta a Rashan ma suwaye comrade ɗin ma za a zo a yi bayani a kansu. To ba kana da su Comrade Adams Oshiomhole ba, duk ba ga sanan ba, su Comrade Raji Fashola.
To kai dai ba shi da Allah, ni dai ba sai an haɗa hancin wannan da sunana ba, a yi haƙuri.
To an kawo da ai dakta ya magana.
To Kwamar Bello Basi Fagge, ban san kai ya ka kalli wannan ta goma shi da 'yan ƙwallon bal Najeriya suka samu ba, amma ga abin da dokta ya ce ya haɗa hancin da matsalolin Najeriya suke, al'ummar Najeriya suke ciki.
Ba sabon abu bane, Muzammil. A duniya ƙwallon ƙafa da harkokin wasa iri-iri suna jan kuɗi kuma ana kyautatawa al'umma da su. Amma normally ƙasashen da suke irin waɗannan abubuwan, Muzammil, zaka ga cewa suna ba wa waɗansu abubuwan mahimmanci sai su haɗa da irin waɗannan harkokin wasan. Misali, ƙasashen da suke irin wannan kyaututtuka, tunda na tabbata cewa mai bi shi shugaban ƙasa ya kalli waɗansu maƙotan ƙasashe da irin kyautar da aka yi wa 'yan uwansu, shi ma ya ƙoƙari ya ga cewa an daidaita su tare da shi. Akwai irin waɗannan abubuwa, amma su gane a irin waɗancan ƙasashen, Muzammil, su je su gani wutar lantarki matsala ce a ƙasar, likitoci suna yajin aiki a ƙasar, akwai irin talauci na ƙeta da rashin hankali irin wanda yake faruwa a Najeriya, akwai lalacewar tsaro a ƙasar, akwai rashin ruwan sha, akwai rashin shugabanci na gari, akwai rashin tabbas a cikin ƙasar, duk babu, Muzammil. Ƙasashe ne waɗanda in ka je kana zuwa zaka san cewa ka tadda ƙasashe wanda mutane ne suke jagorantar mutane. In ka je zaka ga abubuwa da hankali da daidai. Shi sa dan sun kyautata wa 'yan wasa, 'yan uwan 'yan wasan Najeriya, ba abin mamaki bane, ba abin wani ɓacin rai bane, ka gane ko, dan sun yi wannan. Amma idan ka dawo ka
Amma dokta ya ce bashi kuɗin ma ƙarshen ta bashi aka ce.
Ai ina maka magana, in ka dawo ka kalli kuma halin da ake ciki a Najeriya, cin fuska ne ka kalli talakan Najeriya kai irin wannan bajintar domin ka burge duniya. Cin fuska ne ga talakan Najeriya a daidai lokacin da, Muzammil, kake ba mutumin da yayi wata yana aiki kake ba shi naira 70,000 da ƙyar. 70,000 ɗin da mun riga mun yi nazarin ta a teburin nan cewa wani akwalan taku kai ka rage masa albashi indirectly, a daidai lokacin da ƙasar babu wutar lantarki amma kuma talakan ƙasar yana biyan kuɗin duhu, a daidai lokacin da ƙasar yau dakta yake magana cewa matarsa ya kamata a ce tana kwance a asibiti, amma saboda wannan abin da yake faruwa ya haƙura. Yau mutane ba a san adadin waɗanda za su mutu ba saboda ɗan ƙalilan abin da za a biya wa malaman asibiti buƙatar su, a daidai lokacin da babu ba tsaro, ba tabbas a ƙasar. A zuwa irin waɗannan abubuwan tsantsar cin fuska ne da kuma rashin shugabanci na gari irin yadda na maka bayani a matakin farko. Idan ka dawo ka kalli bayanan ko kuma abin da ya faru ga su gwamnonin jihohi da suka ba da miliyan goma goma, waɗannan gwamnonin jihohin fa, kar ka manta, Muzammil, duka idan ka je jihohinsu zaka tarar da cewa babu ruwan sha. A yanzu ƙoƙari suke ma su mai da talaka ya sa a ransa cewa ruwan sha baya ɗaya daga cikin yancin da ya kamata a ce sun bashi. Suna son talaka ya haƙura da matsalar ruwan sha. Duk waɗannan gwamnonin naira miliyan goma goma nan da suka ɗauka, da sun dawo sun bibiyi jihohinsu, Muzammil, tun daga baki ɗaya zan ɗauke su, bana jin cewa akwai wani gwamna guda ɗaya wanda bai bada kuɗin nan ba.
Shi kuɗin an ba da shi ne ta hannun shugaban da yake kula da ƙungiyar gwamnati ta Najeriya.
Ina gwamna a Najeriya.
Abdulrahman
A halin da ake ciki sai na fito na barranta kaina da wannan kuɗin, na ce ni a jihata ba zan bada ba. Wannan shine adalci. Amma duk wanda ya yi shiru da shi akai, to shawarar da nake badawa da su ɗauki waɗannan kuɗin su je su yi wancan bajinta, kan su manta a jihohinsu ne ake shan ruwan kwata. Ruwan kwata.
Ruwan kwata kuma.
Kwata, mu mun san mutane suna shan ruwan kwata, sun kasa ba mutane ruwa, sun kasa, amma suke irin.
Wannan bajintar a jihohinsu ne makaranta zaka tadda kamar an yaƙi a cikinta, sun kasa kare martaba ilimi. A jihohinsu ne zaka je ka tadda asibiti, in ka je ka kwanta a asibiti, maimakon ka samu lafiya sai dai ka ɗauko cuta.
Mafi yawanci ana kokawa cewa irin wayannan matsalolin da kake lissafowa ga daddu ne shekara da shekaru, tsawon lokaci ba a iya yin komai a kai ba.
Ai in baka gaji matsala ba, ba za ka gyara matsala ba. Ai mu mun ɗauka cewa gyara aka zo, mun ɗauka saitattu ne suka zo saita ɓarna. A inda babu matsala to da sai a ce zuwan su bai da amfani, ƙasa a saita take. Amma duk mutumin da ya zo kan mulki daman da matsala ya zo tarar da ita. Kuma mutumin da ya zo ya gaji matsala, Muzammil, bai kamata a same shi da almubazzaranci da dukiyar al'ummar da suke cikin matsala ba, ba tare da ya magance wannan matsalar ba. Ka gane me nake nufi? Saboda haka wannan ba zai zama uzuri ba. Mu abin da muke magana cewa irin waɗannan abubuwan na cin fuska ya kamata ya zo ƙarshe a Najeriya. Irin waɗannan abubuwan na cin fuska ya kamata talaka ya rinka taɓa zuciyarsa kuma ya yi yunƙurin ɗaukan mataki, musamman in zaɓe ya zo. Idan tafiya ta ci gaba da tafiya a haka, Muzammil, rayuwar ba za ta yiwu a haka ba. Tafarkin da aka ɗora ƙasar ba za a iya tafiya a haka ba. Al'umma ba za ta iya tafiya a haka.
Amma baka ganin wannan matakin ba ana ƙarfafar su matasa ba ne su rungumi wasanni, sana'a, maimakon su zauna haka?
A ƙasar da ake a ƙasar da ba a ƙarfafa al'umma su rungumi ilimi, kaka manta fa ilimi shine jigon tafikar da gwamnati. A Najeriya ne aka manta ilimi a harkar tafikar da gwamnati, amma duk ƙasar da ka je ka tadda ita a sai ta, Muzammil, zaka tadda cewa wallahi da ilimi ake tafi da ita. A daidai lokacin da ƙididdiga ta nuna cewa mata masu ciki da ƙananan yara sun fi mutuwa a Najeriya sama da ko ina, a daidai lokacin da ake irin waɗannan abubuwa. Shin an fifita wasa sama da ilimi kamar yadda dakta ya faɗa? An fifita lafiya sama da ilimi? An fifita al'amura na ci gaban al'umma sama da komai da komai? Irin waɗannan abubuwan kai tsaye cin fuska ne nake kallon sa, bana kallon sa a matsayin komai. An haɗa kai da shugaban ƙasa da gwamnoni sun fito ƙarara sun nuna cewa sun fifita al'amura na wasa da ƙoƙarin faranta wa ƙasashen duniya sama da al'ummarsu.
To, Dakta, a daidai wannan gaban ne ma dai ƙungiyar ta gwamnoni ta Najeriya ta ce sun gamsu, suka ce sun gamsu da tafiyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi ma.
Ta arewacin Najeriya. To, wato Malam Muzammil, nan wajen gyara na farko da nake son wa mutane don miwa gwamnoni adalci.
Adalci.
Ka fa lura da abin da ake faɗa, su ne suka ce sun gamsu, ba mu al'umma arewacin Najeriya ba. In mu ne muka gamsu ba mu da baki, ka gane? Domin yanzu idan ka ce mun wai gwamnonin arewacin Najeriya sun ce al'umma arewa mun gamsu da abin da gwamnatin tarayya suke.
To shi ne aka yi magana da yawunka.
Ka gane? Shi ne aka yi magana da yawunmu. Kuma idan haka suke nufi cewa arewacin Najeriya mun gamsu 100%, to tambayar da za ka yi, da me muka gamsu? Da talaucin da yake ci gaba da kamari har yanzu arewa ita ce hedikwatar matalautan duniya gabaki ɗaya. Ka ji ni, ba matalautan Najeriya ba. To in ka kalli ita duk duniya gaba ɗaya Najeriya ce hedikwata. To a Najeriya ina ce hedikwatar matalautan? Arewacin Najeriya. Tunda talaucin mu ya ninka na kudancin Najeriya gida uku. Kaga idan suka ce arewa ta gamsu, to sai mu ce da Allah mun kalubalanci duk wani gwamna a arewa, zo ka nuna mana aikin tiriliyan 1 a arewa. Zai iya tunawa? In ka ce ba zai iya nunawa ba, sai ka ce mai to amma fa bashin da aka ci a iya shekaru 2 nan da 'yan watanni ya kai tiriliyan 86. Amma ba za ka iya nuna aikin tiriliyan 1 ba kuma ka ce al'ummarka sun gamsu. Cire maganar bashi a gefe ɗaya, Bankin Duniya ne ya fitar cewa zuwa ƙarshen shekarar nan a iya kuɗin mai an tara sama da tiriliyan 13. Zo ka nuna mana aikin tiriliyan 1 a arewacin Najeriya. Ba za ka iya nuna wannan aikin ba kake cewa arewacin Najeriya sun gamsu da abin da ake ciki. Idan gaske ne mu arewacin Najeriya mun gamsu da abin da ake ciki, me yasa da shugaban ƙasa ya zo Kano bai yi kwamishinin aiki ko guda ɗaya na gwamnatin tarayya ba?
Bai buɗe aiki ba.
Me yasa da ya je Katsina bai buɗe aiki ko guda ɗaya na gwamnatin tarayya ba? Me yasa a jiharsa ta Legas? Me yasa a Kaduna bai buɗe ba? Me yasa da ya je Filato bai buɗe ba? Me yasa in har gaske ne mu al'umma arewacin Najeriya mun gamsu kamar yadda gwamnoni kwa faɗa, in haka kuke nufi, me yasa har yanzu nan ba mu ga shugaban ƙasa ya zo arewacin Najeriya ya ce gashi ne muku kaza, ne muku kaza, ne muku kaza ba? Daidai da mukaman nan da ake faɗa, idan ka kalla ka haɗa kaf gaba ɗaya ka gani, kaf ka haɗa duk wani mukami da aka yi a Najeriya, za ga fiye da kaso 80 na mukamai masu maiko masu tsoka gaba ɗaya suna kudancin Najeriya. Kaf ruhin Tattalin arzikin Najeriya gabaki ɗayansa CBN tasu ce, su suke da wanda yake kula da wajen. Wa yake kula da hukumar tattara haraji ta ƙasa? Wa yake kula da kastam? Haka duk ɗauki mas'alar abin da ya shafi
Na ƙasar ma na ga ya ƙara masa wa'adi a shekaran jiya.
Eh mana, Ka gane ko? So idan ka kalla wai al'ummar arewacin Najeriya sun gamsu da me? Ilimi. Har yanzu duk mutum huɗu da ba su je makaranta ba, ɗaya ɗan arewacin Najeriya ne. Mun gamsu da me? Rashin aikin yi. Akwai wanda ya fi mu rashin aikin yi? Wannan mas'ala ta insecurity babu ita a cikin arewacin Najeriya? Akwai wanda duk alƙalami da zaka ɗauko shi da yake nuna ci gaban ɗan adam da za ka kalli ɗan arewa wannan. Mun gamsu da me? Nawa muke siyan shinkafa kafin gwamnatin ta zo? Yanzu nawa ake siya? Nawa ne kwanan sukari? Nawa ne yanzu kake siyan sa? Ka gane? Mun gamsu da me? Nawa ne litan man nan da kake wannan?
Haka man
Eh, ko kai yanzu rabon da ganka a cikin mota kana manta. Ka gane? Yanzu duk ka je mutane sun sai da ababen hawan su. Kuma me alƙawarin da aka yi mana? Ka gane? Alƙawari fa aka yi cewa an janye tallafin man fetur, za mu yi amfani da kuɗaɗen man nan mu gyara matatun mai guda huɗu, ɗaya a Kaduna, biyu a Fatakwal, ɗaya a Warri. An gyara su ɗin?
Wai na CNG ne ma.
Ba a gyara su ba. Ka gane? Sannan idan ka kalla da kai maganar CNG ɗin nan, ai shugaban ƙasa cewa ya za a siyo motoci guda 3,000 masu amfani da CNG, masu cin mutane ina jin 20-20, a watsa su a faɗin Najeriya don a sauwaƙa mana harkar sufuri. Ka gane? Samma a cewa gwamnoni ku ce mun gamsu, bari in faɗa maka, duk mutum ɗaya ɗan Najeriya, duk wani mai hali na ƙasa, average Nigerian, sakamakon wannan gwamnatin rayuwarka tsadarta ta ƙaru da 5,700 a duk watan duniya. Duk watan duniya, kowaye kai, kowaye kai, ina maka magana on average, an ƙara maka tsadar rayuwa da 5,700. To sai kai tambaya ka ce wayannan gwamnonin na arewa, amma fa na faɗa maka, kai musu adalci guda ɗaya, suna faɗa maka cewa mu mun gamsu.
Su ne suka gamsu.
Eh, domin kuɗaɗen da muke buƙata mai abubuwa na ƙawa, ba mu da matsala. Ba wata buƙata da muka kai wa shugaban ƙasa mu bai yi mana ita ba. Yanzu ba ga maganar wannan ba, local government autonomy ba. Ka ƙara ji an tada maganar? Ka ƙara ji an yi maganar ba wa ƙananan hukumomi cin gashin kai? Kaga buƙatar su ce an biya musu ita. In ka kalli kuɗaɗen da ake ba su duk wata, ai yana ɗaya daga ciki na faɗa a nan. Me yasa kaga babu gwamna ko guda ɗaya a sanda shugaban ƙasa ya ce subsidy has gone ya fito ya magana murna? Wani ma in zai iya sujjada a ƙasa a sanda aka ce subsidy has gone zai yi. Me yasa? Saboda kuɗaɗen da ake ba su wata wata, waɗannan kuɗaɗen sun daɗu. Saboda haka in dai suna nufin mu al'ummar arewa ne muka gamsu, to ya mu ba mu fito da kanmu ba? Ya ba a fito an yi magana ba sai gwamnoni ne? Ai shugaban ƙasa ya kamata ka san wallahi yaudarar ka suke yi. Wallahi ba sa faɗa maka gaskiyar hakikanin abin da yake faruwa. Kowa dai ya ji jawabin, ina jin Bashir Dalhatu a wannan taron da aka yi na wannan. Ƙuri'a nawa muka bashi? Fiye da kaso 80 na ƙuri'un da ya ci zaɓe daga arewacin Najeriya ne. Amma yanzu dan Allah ka ɗauki jiha irin Kano, saboda ƙasƙanci ga aka yi wa al'ummar jihar Kano, ko a Amerika jihohi irin su California shugaban ƙasa yana kafa kafa da su, wai ƙananan ministoci wai.
Aka ba.
Ba a taɓa yi wa Kano haka ba a tarihin dimokuraɗiyya tun daga 1999 zuwa yanzu.
Sai a wannan
A je yaƙi da kai, ka gane? Me yasa sanda sojoji suka yi ku aka hana Ojukwu a bashi a lokacin, yana kurin ni ne the most senior ko ni ne na fi kowa karatu? Ba wannan ma ba kai aka je yaƙi ba, kai aka yi kuɗin, dan me za a ɗauki shugabanci a baka a wannan lokacin? Amma a ce a je yaƙi da mutane, kafa ka manta ba, shugaban ƙasa bai ci zaɓe a Legas ba, bai ci zaɓen shugaban ƙasa A Legas ba, bai ci ba, bai ci ba.
A Legas ba. Amma ita ta samu ministoci
Bai ci ba. To sai an faɗa maka, ka je ka bincika mana gani, Malam Muzammil, sai an faɗa maka. Saboda haka mu abin da muke faɗa wallahi har yanzu, Malam Muzammil, wallahi lokaci bai korewa shugaban ƙasar Najeriya ba. Ina ta faɗa, na faɗa a shirin da muka yi Al Jazeera sanda aka yi zanga-zangar End Bad Governance, wallahi matsalarsa ba dukiya ba ce ba, matsalarsa ɗaya ce, yadda zai tasirifi da dukiyar ya sauke amanar da aka ɗora mai. Ka faji fa, bashi kana da tiriliyan 86.
A shekara
World Bank ta ce kuɗin subsidy a hannun 'yan Najeriya ka tattara tiriliyan 13. To sai ka ce nawa ake samu a mai kullum an haƙo?
La haula.
Sai ka ce nawa hukumar tattara haraji ta Inland Revenue nawa take tarawa? Sai ka ce wannan EFCC din da ta ce ta karɓo, ta karɓo, ta karɓo, nawa ne abin da ta tara? Nawa custom take tarawa ƙasar? Matsalarsa kwata-kwata ba ta kuɗi ba ce, ba ta dukiya ba ce, yadda zai yi tasirifi da dukiyar ya kawo mana walwala da jin daɗi. Kuma wallahi inda gaske yake yi, lokaci bai ƙure ba. Amma wallahi ka sani, da waɗannan gwamnonin da na jikinka da na waye, wallahi yaudara ka suke. Wallahi ba sa faɗawa Shugaban ƙasa hakikanin abin da shine a zukatan al'umma arewacin Najeriya.
Allah ya kyauta.
Wannan shine.
Kwamar, a gurguje gaskiya saboda mun ci lokaci.
Na farko, yana da alaƙa da tunkarar zaɓe na shekara ta 2027. Na biyu, yana da alaƙa da yanayi da tashin hankali da shugaban ƙasa ya shiga ciki a daidai wannan lokacin. Lissafin siyasa ya nuna masa kai tsaye cewa lalle babu wani ɓangare da zai ci a ƙasar nan, har ɓangaren da ya fito, kudu maso yammacin Najeriya. A cikin lissafinsa, ina wannan haka yake, duk wanda zai ma nazari ya fashin baki a cikin shiyoyi na Najeriya da muke da su guda shida. Muna da arewa maso yamma, da arewa maso gabas, da arewa ta tsakiya, can muna da kudu maso yamma, kudu maso gabas da kudu maso kudancin Najeriya guda shida da muke da su. Babu wani ɓangare wanda in ka tsaya kai nazari da kyau zaka fito da alƙalamin da zaka iya cewa Tinubu zai ci zaɓe. Saboda haka in aka samu opposition wanda zai yi aiki ko kaka, ina tabbatar maka Tinubu zai faɗi zaɓe woefully a shekara ta 2027. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa waɗannan gwamnonin su kuma dole su biya biki. Tunda ake mulkin Najeriya ba a taɓa shugaban ƙasar da ya jika gwamnoni da kuɗi ba irin Tinubu, Muzammil. Duk gwamnan da yake Najeriya, ko gwamnan jam'iyyar PDP ko na NNPP ko na APC, babu wani gwamna da baya ƙaunar Tinubu. Saboda babu wani gwamna da ina gaya ma gaskiya ce wannan, ka gane ko?
A zahiri
Ba wani gwamna da ba a biya masa bukatunsa ba, babu wani gwamna da ba a cika lalitarsa da kuɗi ba. Shi yasa ka je ka gani irin yadda suke wasan kura da dukiyar al'umma, ka je ka ga yadda ake siyan motoci, a siya wa kwamishinoni, a siya wa 'yan majalisu, a gyara ofis. Ka je ka ga yadda suke extravagantly suke kashe kuɗaɗen mutane. Saboda haka gwamnoni yadda aka ba su maƙudan kuɗaɗe suke yadda suke so a jihohinsu, ba za ka taɓa zaton cewa wai za su ce ba sa tare da Tinubu ba. Suna tare da Tinubu. Saboda haka duk wani abu da za su yi wanda zai nuna cewa ko da a matsaki na propaganda ne su nuna cewa suna tare da shi, dole sai sun fito sun nuna masa, ko dan ya ji daɗi a ransa. Kar ka manta, ba wannan maganar bace ba kaɗai aka fara yin ta. Ranar Laraba da ta wuce, minista da yake kula da harkar zirga-zirga ya fito ya yi bayanin irin ayyukan da ake wa arewacin Najeriya. A yanzu fa babu inda ya fi ɗaga wa Tinubu hankali irin arewacin Najeriya, saboda an binne wa arewacin Najeriya waɗansu abubuwa na me zan ce maka waɗanda bai kamata a yi su a gwamnatance ba. Akwai abubuwa wanda Tinubu ta nan ma na raina tsarin tafiyar siyasarsa a matsayinsa na ɗan siyasa a tenuwarsa ta farko ta mulki bai kamata a ce ya yi su ba, amma ya murza kan arewacin Najeriya, ya fito ya nuna cewa baya tare da su kai tsaye. Dakta ya gama baka misali akan harka da ta shafi ministoci. Jiha irin Kano, mega state ake kiranta, babu ɗan siyasa da ya iya siyasa da yake wasa da ita. Jiha irin arewacin Najeriya bai kamata daga zuwan ka mulki ka ɗauke waɗansu muhimman wurare ka kai ɓangaren ka ba. Bai kamata daga zuwan ka mulki wajen rabon arzikin ƙasa a rinka fito da waɗansu irin dokoki na danna wani ɓangare a ɗaga wani ɓangare. Amma a yanzu ya farga, ya gane cewa babu wani mutum da zai zama shugaban Najeriya ta kowace irin fuska, Muzammil, in bai da arewacin Najeriya. Sai yake ganin cewa bari ya saki reshe ya kama ganye, ya saki al'umma arewa ya kama waɗanda ba su da wata martaba a idan al'ummarsu, su ne gwamnonin arewacin Najeriya, saboda ba su yi wa ƙasa komai ba, ba su yi wa arewa komai. Kuma irin waɗannan maganganun suna fito da tsantsan rashin kishin su akan al'umma arewacin Najeriya.
Allah ya kyauta, Dokta, saboda yanayin lokaci dole a nan za mu tsaya, sai dai a sallama da masu.
Babu wani abu. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Amma na so da muna da lokaci an ɗan yi magana akan abin da ke faruwa da wutar lantarki. Ita hukumar KEDCO tana zuwa falwaya da falwaya ake zuwa ana yanke wuta. Wai cika gida kankani a rubuto masa 17,000, 20,000, wai in bai biya wannan kuɗin ba sai an yanke masa wuta. Duk sun yanke mana wuta, yanzu so muke muna ta addu'a Allah ya ba hali sai sola.
Ai albishin ka, Muzammil, ai an kusa a kai gabar da ɗan Najeriya ya daina amfani da wannan shiriri ta wutar da suke ba mutane. Dan harkar KEDCO gaba ki ɗayanta ai jagwal ce, jagwal ce, ba ƙaramar jagwal ba, Muzammil.
Allah ya kyauta, mako mai kama ya kamata a kallon mana matsalar.
Ko ni Muzammil, wallahi ko ni ba zan amfani da wutar NEPA a gidana ba.
Ka manta wannan alƙawarin da muka yi na shi wannan
Insha Allah sai mu aje magana wutar lantarkin dai.
Neme shi in Allah lokaci ai duk biyun za a iya har shi ɗin ma za a iya tattauna.
Amma dai wannan Wutar lantarki tana damun mutane.
Ai ba wani abu ba ne.
Falwaya fa da take kai wuta unguwa suke cirewa fa.
Gaskiya ne.
Wai sai ka biya naira 17,000, 20,000, wai an yi ƙarin wuta.
Wallahi Allah dai ya sawwaƙe kawai.
To kamar sallama da wasu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mai sauraro, a madadin bakin namu sai kuma Barista Umar Usman Dan Baito da Honorable Amanu Laman Muhammad, Abba Haruna Idris a kowane mako yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kase nake cewa wassalamu alaikum.